Mamakin gani na ƙofar gidanku ko?
Shikenan, na gode, ina jin ka, me ke tafe da kai?
Mai son abunka ya fi ka dabara. Sannan ina zaune a nan ne da wani abokina muna zaune, sai na ga kin zo za ki wuce. To da kika zo za ki wuce ne shigarki da kamalaki da nutsuwarki sai ta burge ni. Sai na ga ya kamata in ɗauko kayina in kawo ki har gidanku domin in gabatar miki da ƙudurin da ke cikin zuciyata. To sai na nemi igayan sunanki in nuna gidanku muka zo kuma hakan alhamdulillah gashi ma yanzu har na zo ga ni gaki. To shine dai ban san kuma yaya abin yake ba.
To shikenan, na ji, na gode, ka ɗan bani lokaci.
Amma shi kansa tunanin fa ai na tafiya da zuciya ne ko? Kuma ina da yaƙinin zuciyarki ai kamar ta ma zama ta kamata yi kawai. Amma dai ba damuwa. Lokaci yayi na shigo.
Shikenan, idan na yi lokaci zan sanar da kai.
To godiya nake.
Na gode.
Thank you.
An rabo ne mutum ya taso tun daga wani guri ya zo maka har gida.
To. A babai ni na sai da magana.
Mu dai ba dai Allah ya dora mu bisa kansa kan.
In sha ma
Salamu alaikum.
Sarina, na gajiya.
Salamu alaikum.
magana. Na gajiya.
Lafiya kalau. Na gajiya.
Ya yara kuma? To madalla.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya aiki?
Alhamdulillah, godiya.
To madalla.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To in ce ko lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah yau.
Ka san shi aka ce idan aka ce mutum mai kirki ne da sanin darajar jama'a, to ba ka gazawa wajen ka taimaka masa.
Na'am. Eh. Allah.
Saboda muna haɗuwa da kai a masallaci ana sallah, kuma a hanya ka ga kiman mu ga kiman ka.
Godiya. Godiya ƙwarai.
To sai muka samu labarin ɗanka ma taɓa ɓalɓaɓar yana neman aiki ya ƙi bai samu dama ba.
Gaskiya.
To muka ce to tunda da mu da kai da kai da kaya duka mallakan waya ne, bari mu taso da kanmu mu zo mu same ka.
Gaskiya ne.
Eh, kaga wannan bawan Allah?
Na'am.
To sa ba inda ba ne zai nema ma aiki ba a faɗin ƙasar nan. Kowace ma'aikata da ka sani, kowane ministry yana da alfarma.
Ƙwarai kuwa.
Wani abu ya mun daɗi. Kullum fa na bar gidan nan fa. Ni ma ba da ko ina inda nake zuwa kawai sai neman inda yaran nan zai samu tsugunin sa. A ce dai ga shi ya samu abin yi. Ko ina inda je ba a samu. Allah ne ma dai kiyaye da kun zo kun da cewa na ma samu wani. Ko na samu wani bawan Allah. Shi ma ya ce in kawo masa 30,000. Alƙawari ya mu.
Karka yadda.
Ɗan damfara ne, ɗan damfara ne, ɗan damfara
Karka yadda inda fara ne. Akwai wanda suna nan suna yawo a cikin al'umma suna karɓar kuɗin mutane ko za su ba su aiki, ƙarya suke yi.
ne. Ƙarya ne.
Mu wanda muka san ma'aikata tun 1977 nake zaune nake tantance ma'aikata waɗanda suke kaga ofis ɗin da ake biyan shugaban ƙasa albashi.
To.
Ni wanda yake albashi aiki ni kai shi.
Ƙwarai ko.
To.
Yau.
Ashe Allah ya kiyaye ni.
Yanzu abin da za a kawo 50 za a samu yaron aiki.
Kuma Alhaji kuma. Amsa ai ta yawa Alhaji, fansho fa na gaya maka. Fansho fa nake karɓa.
Ai
A ai ba ba wai kuɗin na kalla ba.
kai ɗin ya duba ƙimarka.
Kai na ai kima ka na duba.
Allah sarki.
Yaron aka taimaka masa abin da zai samu zai taimaka maka.
Gaskiya ne.
Billahi sai namu ne gaba ɗaya.
Wai ko yaron nan Hamisu su a yayi yana da falali ko?
Ah, ina duk yanzu ba ganin wannan kyallin akan 1000 a shi ke yin sa ai.
Ina gani eh. Alhaba, haba, ni kwanaki ina ta ɗaga mai hannu security ban gaji ne suke.
Ha?
Ba su san ta ƙwarin ɗan ɓangaren ka aka sama masa aiki ba.
Allah sarki. Allah sarki. Dan gidan magajiya kuwa ina tambaran nan na yan sanda na nan.
Eh, eh, in ka san ai da shawo ne da mikiya ne ko?
To shi ke yanzu shi ke yanzu eh shi ke yanzu ai.
Eh, da doki. Iko Allah, ci gaba.
A'a, yo ai ba wai 50 ba. Abin da za a yi, a taimaka min in je in kawo ₦20,000.
Ba komai. Ba komai.
Yawwa, alhamdulillah.
To ka ji ko?
Ayyukan mani suna da yawa.
Iko Allah.
Yanzu in ka bayar da $20 din ina shiga office zan buga masa stamp.
Eh, ya. To, Allah muku albarka.
Ka gaya masa ma ya fara aikin.
Ya maganar yaron nan da ka sama masa da falin.
Ina gadan nan.